Yayin da aka kawo ƙarshen bauta bisa doka a shekaru 18 a Amurka, sannan wasu ƙasashe suka biyo baya, amma da sauran rina a kaba. Domin abin takaici, har yanzu nau'in bautar zamani na ci gaba da ƙaruwa a duniya. Wannan kuwa sun haɗa da aikin dole, bautar biyan bashi da auren dole da kuma fataucin mutane. Akalla mutane miliyan 50 ne ke cikin wannan ƙangin bauta a faɗin duniya baki ɗaya. Abin mamaki, adadin ya kasance miliyan 40 ne kacal a shekara ta 2016 a dukkanin faɗin nahiyar Afirka. Al'adar ta zama ruwan dare gama gari. A ƙasar Mali ana iya haihuwar mutane cikin bauta idan iyayensu bayi ne. Wannan ake kira bautar gado. Kuma a yammacin nahiyar Afirka, masana'antar alawa wato cakulet na da mummunar tarihi na tilasta yara aikin ƙarfi. A Libya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta samu shaidu masu tarin yawa akan yadda ake bautar jima'i da 'yanci ranin Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jami'an tsaron gaɓar ruwan ƙasar ne ke da alhakin wannan mummunar aika-aika na cin zarafin mata. Amma wannan al'adar bata taƙaice ga nahiyar Afirka kaɗai ba, domin fiye da rabin dukkanin ayyukan dole suna cikin manyan ƙasashe ne masu shiga tsakani ko kuma masu samun kuɗin shiga, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙarshen bautar zamani yana buƙatar haɗin kan kowa da kowa, domin wajibi a aiwatar da dokoki a kuma ƙara faɗakar da al'umma. Sannan kamfanoni na ƙasa da ƙasa dole su samar da albarkatunsu ta hanyar da ta dace. Amma matakin farko shine wayar da kan al'umma.